Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama, yan uwana al'ummar jihar Kano, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci a wannan rana mai albarka yau cikin ikon Allah 1 ga watan Shawwal na 1446 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ta yi daidai ga 30 ga watan Maris na 2025. Cikin ikon Allah mun kammala azumin watan Ramadan na wannan shekara. A yau kuma gashi mun je mun yi sallar Idi wanda muka ajiye wannan azumi. Muna amfani da wannan dama mu gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko, ya ba mu lafiya, ya ba mu tsawon rai, muka ga wannan azumi mai albarka, muka kuma ga wannan rana ta sallah ita ma mai albarka. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin waɗanda aka yanta a wannan wata na Ramadan da ya shuɗe. Dukkan albarkar da take ciki Allah ya sa mu amfana gare ta. Haka kuma muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda yadda suka gudanar da wannan ibada cikin kwanciyar hankali da natsuwa da ƙaunar juna da dukkan abin da ya kamata. Ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara kira ga al'ummar jihar Kano. Kano dai ita ce jihar da muke da ita, ba mu da wata jiha da ta fi wannan jiha. Saboda haka muna kira ga al'umma, yadda aka san Kano shine gari mai albarka, Kano shine gari mai zaman lafiya. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da a ƙara amfani da wannan dama a zauna lafiya da juna, sannan kuma a ci gaba da ayyuka na ibada. Dukkan abubuwa da aka yi a watan Ramadan muna kira ga al'umma a ci gaba da su, musamman abubuwa da suka shafi ibada, karatun Ƙur'ani, zuwa masallatai, ba da sadaka da tallafawa al'umma, jin kan mutane da dukkan abin da ya kamata. Sannan kuma babban abu shine zama lafiya da junanmu baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama mu jajanta wa al'ummar jihar Kano bisa ibtila'in da ya shafi 'yan uwanmu wanda suka taho daga jihar Edo, kuma aka kama su, aka tare su, aka karkashe su. Mafi akasarin waɗanda aka kashe 'ya'yanmu ne da jikokinmu wanda suka taho domin su ma su zo su ga 'yan uwansu a yi bikin sallah da su. Allah ya kaddara wannan abu ya faru. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da a kwantar da hankali. Gwamnati tana yin duk abin da take yi na ta tabbatar da cewa an ƙwato wa mutane haƙƙinsu. Wannan mugayen mutane da suka yi wannan ta'addanci, muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano ba za mu tsaya ba sai mun tabbatar da cewa an cafke su baki ɗaya kuma an gurfanar da su a gaban shari'a domin a yi musu hukuncin da ya kamata. Haka kuma za mu tabbatar da cewa dukkan haƙƙinsu, musamman na biyan diya ga iyalansu, sai mun tabbatar in Allah ya yarda an samu musu shi. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta yi kwamiti mai ƙarfi wanda tawaga za ta tafi wannan jiha ta Edo gobe in Allah ya yarda, domin ta je ta ga 'yan uwan waɗannan mamata kuma ta ga al'ummar Hausawa mazauna wannan jiha, a tattauna da su, a kuma ji menene ya faru, sannan a ji shawarwarinsu. Banda wannan tawaga mun ba su umarni su je su ga gwamna domin shi ma a zauna da shi, a tabbata an tattauna, mu san waɗanda suka yi wannan ta'addanci, mu kuma yi magana a kan lalle a tabbatar da an cafke su kuma an gurfanar da su gaban kuliya domin a yi musu hukuncin da ya kamata. Ina mai farin ciki na gaya ma al'ummar jihar Kano, jiya wannan gwamna na Edo ya kirawo ni kuma yana wa al'ummar jihar Kano ta'aziyya, kuma shi ma ya yi Allah wadai.
Tuni ma an cafke da yawa daga cikinsu kuma an tafi da su Abuja domin a tuhume su a bisa wannan. Kuma ya ƙara tabbatar min in Allah ya yarda sai an ƙwato haƙƙin waɗannan mamata wanda aka zalunta. A saboda haka nake kira ga al'ummar jihar Kano a yi haƙuri, a ci gaba da addu'a, su ma a yi musu addu'a, a zauna lafiya, domin wannan jiha ta mu ita kaɗai muke da ita. Kuma duk Najeriya babu jihar da ta fi Kano zama lafiya. Yayin da wani abu ya sake tashi na rigingimu, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Ba ma fata abin da ya faru a baya ya sake faruwa a jihar Kano. Saboda haka a zauna da juna lafiya, a kuma yi haƙuri, a zuba mana ido. In Allah ya yarda wannan gwamnati taku sai ta bi diddigi, sai ta bi haƙƙi, sai ta tabbatar da cewa an hukunta waɗannan mutane. Da wannan muke ƙara muku barka da sallah. Muna ƙara gaya ma al'ummar jihar Kano, wannan gwamnati taku mai albarka za ta ci gaba da bujiro da ayyuka na alkhairi, musamman samar da tituna, samar da ruwan sha, samar da fitilu, inganta harkar ilimi da kiwon lafiya, tsaftace muhalli da dukkan abubuwa na noma da abubuwan da suka tabbata cewa muna yin su, misali ba da tallafi da muke ga mata, ga matasa, sama musu ayyukan yi da sauransu. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna ƙara yi muku addu'a. Allah Ubangiji ya bar wannan jiha tamu mai albarka lafiya. Allah ya ƙara bunƙasa harkar wato tattalin arziki da harka ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.